Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Cikakkiyar Mace, wallafar Real Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labarai a kan lokaci. Dama ai wannan dole ne, tunda suka ci suka ɓata to ya zama dole su gyara. Ke dai yi maza ki je ki samu ki dawo da wuri. Tafiya nake yi a nutse na nufi gurin wani ɗan union da ke nuna alamar su ne jagororin tashar. Sallama na mishi na ce, don Allah malam, ina son ɗaukar shatar irin wannan ƙaramar motar ne, wato Hijet. Kin samu, cewar ɗan union ɗin. Ina kayan naki suke? Kuma wane waje za a kai miki? Kuma wane iri ne kayan? Sanda na ɗan ɗauki lokaci kafin na dube shi da limsassun idanuwana na ce, garin Buzaye za a kai min, abincin kaji ne, suna cikin can kamfanin Amjad. To to, an gama Hajiya. Jira na kira wanda yake kan layi, kin san abin layi ne. Magana ya ma wanda yake kan layin akan an samu fasinja, amma na garin Buzaye. Mutumin ya ce shi ba zai je garin ba. Ya tambayi mai bin sa a layin, shi ma ya ce na cikin gari yake so. Sanda ya ma mutum biyar magana suka ƙi zuwa. Mutum na shida ne ya ce zai je. Duk ina jin su, da yake ina ta gefe ne na ba su baya. Ya fito da motar ya iso gurina. Ɗan union ɗin ya bani littafi na cike adres da komai. Sannan direban ya miƙa mishi kuɗi. Na zagayo na shiga, ina jin mutanen da suka ƙi zuwa suna magana da ɗan union ɗin. Kai Musa, dama haka yarinyar take da kyau shine baka gaya mana ba. Allah ne kam ko kyauta ta ce mu je zan ɗauke ta. Ni iya kallonta ma ya wadatar min, kowa yana faɗar ta bakinsa. Duban su ɗan union ɗin yayi yayi tsaki, yayi wucewarsa ya ce kanku ake ji. Su kan sun yi gaba, sai dai ku tari gaba yanzu kam. Shiga da motar muka yi har gurin da na ga an tanadar don ajiye motoci. Na ce ya tsaya a gun, na fito na ce masa zo mu je ciki. Sai na nuna ma manaja kai, in ya so sai ya haɗa ka da masu zuba min kayan. Ni kuma zan tsaya daga ciki ina ƙirgawa har su gama lodawa. Muka shiga gurin manaja na masa magana na ce na samo mota, ya ce kash. Ai mu Hajiya nan har da motar mu muke kai ma mutum kaya har gida. In ya so sai ya biya kuɗin kaiwa. Mun hutar da mai saya nemo mota. No no, ban san naku. Ai na ji kuɗin kaiwan yana da yawa ne. Shi ya sa na yi tafiyata na nemo daidai ni. Gashi nan na samo, a sanya min kayan dare yana yi. Sai a haɗa da duk kayan da ka ga na shigo da shi. To babu damuwa hakan ma. Tunda kin riga kin nemo ai ba zan ce ya koma ba. Ban sake magana ba, ya kira yaransa ya gaya musu yawan kayana, ya ce su je tare da mai motar, ya nuna musu motar sai su loda mun. Hakan kuwa aka yi, suka zuba min komai nawa a motar. Sannan direban motar ya biyo su ya duban ya ce Hajiya, kayan sun cika. Kai na ɗaga masa na dubi manaja na ce na barka lafiya. Ina mai juyawa. Shi ma direba ya biyo bayana. Har mun fara ribas da motar mu na tuna ban karɓi rasif ba. Na ce wait direba, don Allah ka karɓo min rasif a gurin manaja. Sai ya baka har da lambarsa da na ce zan karɓa domin in ina buƙata sai dai kawai na yi waya a kawo min. In ya so kai ma ka ga sai mu ƙulla alaƙa da kai, sai kana zuwa kana karɓo min kawai. Ya ce haka ne Hajiya. Da na gode, kin ga daman kuwa jiya jiya wata Hajiya ta ban motar nake ja sai nake kai mata balance duk sati. Na dube shi na ce to shi kenan, je ka dawo sai mu fahimci juna. Tare muka fito na tsaya a jikin motar ta bayanta ina danna 'yar wayata Maxbon wanda na saya 3,000, game na kamo na maciji. Na maida hankalina a kan wayar sai na ji an danna hon a kusa da ni. Ban ɗago kaina ba na ci gaba da abin da nake yi.
Aka sake dannawa, still ban kula wajen ba. Ka bi kanta na ce maka, ka tsaya kana ɓata ma mutane lokaci. Wai kai ba za ka daina irin haka ba? Ko da na bi ta kanta dole ai sai na jira mai motar ya ɗaga. Tsaki ya ja, abin da kawai ɗaya matashin ya sake yi kenan. Sannan cikin ɓacin rai ya dubi mai tuƙa motar ya ce, Safwan, wai wane ɗan kasadar ne ya ajiye wannan abun a gun da nake ajiye mota? Wanda aka kira da Safwan ɗin ya ce, sai dai mu yi browsing don na ga tare muke da kai. Ai tsakin ya kuma yi yana mai cije leɓɓansa. Salamu alaikum Hajiya. Ga receipt ga number. Ɗago kaina nai ya yi daidai da ɗagowar masifaffen cikin motar nan. Wani bugu ya ji ƙirjinsa ta yi, tare da kaɗawan da cikinsa ta yi ya kafe ni da ido. Ni kuwa murmushi na yi na karɓi namba ina cewa yauwa. Yauwa na gode fa. Sannan na fita a game ɗin ina mai kwashe namban takardar zuwa wayata. Sallama na ji an yi daga gefena. Na amsa ba tare da na ɗago kaina ba. Na ji mutumin da yake sallamar yana cewa, don Allah in ba za ku damu ba zan ajiye mota a ciki ne. Please. Na ɗago kaina na dube shi sannan na kai ga kallon motar da murfinta yake a buɗe. Alamar shi ne ya fita a ciki ya bar ta a haka. Na buɗe ɗan ƙaramin bakina da muryata mai sanyi na ce, okay, ban minti kaɗan na gama abin da nake. Ya juya yana mai mamakin gadara da ƙarfin hali irin tawa. Lallai yarinyar nan baƙuwa ce bata san gun ajiye motar waye ba. Shi ya sa ta yi har ya isa gun motarsu yana maganar zuci. Ya dubi abokin nasa da ya cika ya yi fam. Abin da take yana duban abokinsa da ya cika ya yi fam. Ya ce, man, wai mu bata mintoci ta gama abin da take. Fit ya fita a motar, ya yi daidai da ni ma na gama abin da zan yi a wayata. Na dubi yanda suke. Ya kuwa galla min wata uwar harara tare da ƙarasowa gurina. Ya hankaɗa ni gefe, ya juya a zuciye. Mamaki ne ya kama ni amma ganin ban son na yi dare ya sa ni juyawa don na shiga motar. Har na kama murfin zan buɗe zuciya ta ciyo ni, na juyo a fusace na ce, kai ɗan tsurut. Ɗaga ma security bakin gate hannu na ga yayi. Cikin sauri security ya iso ya rusuna mishi. Ya mishi maganar da ban san me ya ce ba. Na juya kaina gefe na kuma ƙi shiga motar. Ina tsaye direba kam yana ciki yana jiran na shiga mu tafi. Duƙawa wannan gayen na ga yayi yana magana ma wanda yake zaune a mazaunin direba. Can sai na ga ya kashe motar ya fito. Suka nufi cikin ma'aikatar. Na buɗe baki na ce, soloɓiyo kawai, bai iya komai ba sai ɗacin rai. Bai kula ni ba sai dai da ganinsa za ka san ƙiris yake jira. Kama murfin motar na yi zan shiga kenan sai na ga wannan security ɗazun shi da wasu maza su biyar sun nufo motar mu. Da zuwa suka fara kunce tayoyin motar. Direban da ya ji ana taɓa masa mota ya leƙo da kansa ta windo. Yana ganin ɓarnar da ake masa cikin sauri ya fito yana mai cewa, lafiya za ku zo kuna min ta'adi? Babu wanda ya kula shi. Cikin tashin hankali direban ya sake duban mutanen. Wai ba ku ji na ne kuna ta min asara? Amma ana muku magana kun ƙi ku bari. Wani ne daga cikin mutanen ya dube shi ya ce, ai wannan mai sauƙi ne. Oga ya ba da aiki a maka. Domin duk wanda tsautsayi ya sa ya yi fakin a gurin ajiye motar oga to cikin biyu za a yi ɗaya. Ko a cire tayoyin ko kuma a cire injin motar. Kuma kar ka ce in an cire bar maka za a yi, a'a. Wannan ta zama ganima domin mu ne mu masu cirewa. Domin namu ne mu masu cirewa. Na dube su cikin ƙunar rai na ce, wai kuna ta oga oga, waye ogan kuma? Shi waye da har yake da wannan ikon ɗaukar alhakin bayin Allah haka? Au, baki ma san shi ba? Cewar wani daga cikinsu. Banza na yi mishi. Ya ce, mai wancan motar shine ogan wannan kamfani.
Kuma shi ya ba mu umarnin yin hakan. Raina ya gama ɓaci, ga mai mota sai roƙonsu yake su taimaka masa, su bari ya fitar da motar daga gun. Wallahi Allah ba mota na ba ne, ku ji tausayina, ba ni da ko sisi, ku taimake ni don Allah. Amma ko kula shi ba su yi ba, suka gama cirewa suka je suka samo wata mota mai irin ƙugiya mai ɗaukar kwantena ta zo ta janye motar mai kayana. Ta fitar mana waje. Mai mota sai roƙonsu yake yi yana hawaye, amma sun ƙi kula shi. Suka juya suka koma ciki. Na dubi mai motar ya ban tausayi matuƙa. Na ce yanzu ina za a gyara motar nan, kana ganin za ta kai nawa? Ya duban, wallahi Hajiya ban sani ba, domin ban taɓa jan motar ba. Tsautsayi ne ya kai ni ga karɓa motar matan nan, gashi matar wallahi ba ta san tsautsayi ba. Na ce masa ka share hawayenka ka je tashar ku, ka tambayi yadda ake saida taya sannan sai ka zo mu je. Hajiya me zaki a gurin? Kai dai je ka kawai ka zo. Jiki na rawa ya nufi tashar su, can dai bai ɗauki lokaci ba sai gashi ya dawo cikin sauri. Hajiya sun ce ta nan baya ma ana siyarwa. Ok, mu je gurin mu gani. Mun isa gurin masu sayar da taya, na ce ya gaya musu irin tayar da za a sanya ma motar shi. Ya gaya musu, aka yi lissafi, na biya su kuɗinsu, na ce don Allah ko suna da wanda yake sanya tayar ƙwararre. Suka ce akwai. Suka haɗa mu da mai sawa, muka je mai sawa ya fara aikinsa. Mai mota kuwa al'ajabi ne ya kama shi, tare kuma da zillumin ta yaya zai biya ni kuɗin. Aka gama sanya mana tayan, na dubi mai gyaran na ce please mu ɗan je daga can mana. Muka yi gaba, na dube shi na ce aiki za ka mun. Na ga kana da saurin aiki, za mu shiga can ma'aikatar. Duk motar da ka ga na taɓa da hannuna to ita ce motar da za ka mun aiki a kanta. Zan biya ka. Ya ce an gama. Na dubi direba na ce ka sanya motar daga can ta bar kan hanya, bari in karɓo abu na dawo. Muka yi cikin kamfanin, Allah ya taimake mu ƙafa ta ɗauke. Na tsaya daga sarari, shi kuma ya duƙufa aikinsa. Nan da nan ya yi ya gama muka fita. Na biya shi haƙƙinsa, na masa godiya, sannan na shiga mota na ce ma direban motar kayana, don Allah ina so ka je ka ja min hankalin security, hankalinsa ya bar kan gate. Muka nufi gate ɗin, ni na yi cikin kamfani, shi kuma ya tsaya a gun security suna hira. Can security ya dubi abokin hirarsa ya ce da Allah tun da kana nan kafin ta fito ka ɗan riƙe min na zaga bayi mana. Ya ce babu komai sai ka fito. Da shigewarsa direban ya taho yanda nake tsaye. Ya gaya min ya ce bari in je na duba leda ta waje domin mu rufe wancan kyamarar. Na ce ka gani hankalina ma bai je gurin ba. Ina tsaye har ya dawo. Ya ƙaraso guna ya ce na gama. Na nuna masa abin da zai kwashe min, muka fito cikin sauri muka yi tafiyarmu. Sai gab da magariba na isa gida, na iske su Janka suna majalisarsu suna zaune. Na fito a motar na shiga ciki na buɗe gate ɗin. Na ce ma mai motar ya shigo da motar kayan, sannan na nufi majalisar su Janka. Na musu sallama duk suka amsa. Janka ya duban, Hajiya Ƙamshi na taso ta samu ne? Kusan haka, kaya nake son a sauke min daga mota. Juyawa ya yi ma yaransa magana suka nufi gidan gona. Suka sauke min gaba ɗaya kayan. Na miƙa musu 1,000 na ce a sha ruwa. Amma sam Janka ya ƙi karɓa ya ce haba Ƙamshi, wannan gudunmawar mu kenan. Sai na gaba za mu karɓa. Na yi godiya sannan muka tafi. Na dubi mai mota na ce baka gaya min sunanka ba yayana. Ya yi dariya yana mai cewa haba Hajiya ni ne yayanki? Na ce au, da so kake na ce ni ce yayarka? Na san da gani ka yi shekara 30 ko ma ka fi. Ni kuma kwata-kwata shekara 19 ne da ni. In haka ne kuwa ka ga ba laifi ba ne don na ce maka yayana. Ya ce kuma fa haka ne Hajiya, sunana Ismail, ina nan cikin garin Biciki. La yayana, ka ce maƙwabta ma muke da kai. Ai mutum da ƙafa ma zai iya ƙarasawa garinku. Kai amma na ji daɗi.
Ina maganar kamar an mini dole, don sam ban son dogon magana. Ya ce haka ne Hajiya. Na ce to yanzu ungo wannan kuɗin aikinka. Ga wayata ka sanya min nambanka. In za a ɗauko min kaya sai na kira ka. Ya karɓi wayar ba tare da ya karɓi kuɗin ba. Ya sanya min nambarsa ya ban. Na yi saving sannan na sake miƙa mishi kuɗin. Ya ce a'a Hajiya, ba zan karɓa ba, ni yanzu duk kuɗaɗen da kika kashe na sayen tayar motar ne damuwa na. Don wallahi ban san ta ina zan fara ba. Na yi murmushi na ce kar ka damu, kuma ba na buƙatar ko sisinka, wannan kuma kuɗin aikinka ne. Ya zama dole ka karɓa. Na sake miƙa mishi na ce ka karɓa, lokacin sallah ya yi zan shiga ciki. Ya rusuna ya amsa yana min godiya. Na ce no ba komai, sai na kira ka, Allah ya tsare. Assalamu alaikum my kakus, na dawo. Sallah na tarar ta fara sai na shige ɗaki na nima na ɗaura alwala na tada sallah. Ban fito falo ba har sai da na yi sallar isha'i sannan na fito. Na shige kicin na zubo sauran abincin da na yi na walima. Dama na rage mana na dare a ciki. Na zuba na ɗauko zoɓo na dawo falo, ya yi daidai da fitowar Hajiya Kaka. Na ce sannu da gida Hajiya, yauwa Kubra an dawo? Eh na dawo. Na tarar kina sallah, to masha Allah. Kin kuwa samu duk abin da kika je siyan? Duk na samu, amma sai na ga har yanzu masu kawo kajin ba su iso ba. Ina duban Kakus. Eh to, maybe wani abin ne ya tsayar da su. Allah dai ya kawo mana su lafiya. Na ce amin. Na ci gaba da cin abinci. Har na gama na kai kicin na wanke na goge gurin. Na dawo muka ci gaba da hira da Kakus. Sai wajen ƙarfe 9 na dare sannan masu kaji suka kira ni. Na yi musu kwatancen daidai yadda za su tsaya. Rabe ne ya shigo da gudunsa. Adda, Adda, ga masu kaji sun iso. Sai haki yake yi alaman ya sha gudu. To ɗan nema, baki abin magana, sannu da kawo rahoto, cewar Kakus. Ai daga yau gantali ta ƙare ma duk wanda yake gidan nan, gara ma ku sani. Yi maza ka je ka gaya musu ga mu nan fitowa. Lale marhabin, ya kaji? Maraba maraba da kajin Hajiya Ƙamshi, sannunku sannunku. Abin da Hajiya Kakus ke ta nanatawa kenan. Masu motar dai tsayawa kawai suka yi suna ganin ikon Allah. Sannunku da hanya, abin da na ce musu kenan sannan na buɗe gate na ce bismillah ku shiga daga ciki. Sun shiga da motar, na dubi Rabe na ce mu shiga kai ma. Muka shiga suka buɗe motar, na ce amma dai sai na nemo masu taya ku ko? Ɗaya daga cikinsu ya ce haba wa Hajiya, wannan ai aikinmu ne. Ba mu minti 10 ki ga ikon Allah, an ba ku har 20 ma, in ji Kakus. A ƙofa na tsaya ina ƙirga kajin. Aiki suke yi cikin kula da sanin aikinsu. Da ikon Allah kuwa cikin lokaci ƙanƙani suka gama da manyan guda 5,000. Sai na nuna musu gurin da za su sanya ƙananun sabbin fafa wato day old, su kuma guda 2,000. Suka gama na biya su kuɗin aikinsu. Muka yi sallama suka tafi. Adda Kubra, don Allah ki ɗauke ni aiki. Ba don halina ba kin ji. Kin ji Adda? Na yi kamar ban ji ba. Na ci gaba da haɗa ma kajina maganinsu a ruwan shansu. Bayan na gama na ɗauka na fara shiga musu da shi. Ya biyo ni, Adda Kubra zan taya ki ɗaukar nima. You make sure ka sanya takalmi. Ga su can da na siyo. Na juya na ci gaba da aikina. Da hanzari ya sanya ya fara taya ni muka gama shigar musu da ruwan sannan muka zuzzuba musu abincin. Rabe sai murna yake yi yau na bar shi ya taya ni aikin kaji. Hajiya Kaka ta tattofe ɗakin da kajin suke da addu'a. Sannan na kulle ko'ina na kunna musu room heater daidai yanda ba zai musu illa ba. Na bar musu haske sannan muka koma cikin gida. Kakus sai addu'a take faman jero musu. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.